Idan na yi to za in zalunci talaka, Allah ya kada ni.
Ba zan ci amanar ku ba, idan kuma har zan ci amanar ku idan kuka zaɓe ni sanatan shiyyar Funtua, Allah ya hana ni samun wannan dama, in ji ɗan takarar sanata mai wakiltar shiyyar Funtua a ƙarƙashin jam'iyyar APC, Honorable Muntari Muhammad Ɗandutse. Honorable Muntari Ɗandutse, wanda ɗan majalisar tarayya ne mai wakiltar Funtua da Ɗandume a halin yanzu, ya kuma bayyana haka ne a ranar Laraba 18 ga watan 5 na shekarar 2022 a garin Funtua, yayin da yake ƙaddamar da tsayawar shi takarar sanata mai wakiltar shiyyar Funtua. Ɗan takarar ya ci gaba da bayyana irin ci gaban da ya kawo ma al'ummar ƙaramar hukumar Funtua a lokacin da yana shugaban ƙaramar hukumar Funtua, haka zalika da wanda ya kawo ma al'ummar Funtua da Ɗandume baki ɗaya.
Sabon ango, ango na ta kujera.
Yadda kuka sani, wannan takara da muka sami kanmu, mun fito ta ne domin mu inganta rayuwar al'umma.
Gaskiya ne, kai mun gani.
Ba sai na ce muku ba.
Ina kallo.
Ayyuka da muka yi na raya ƙasa na ci gaba, kamar yadda mai bayani ya yi bayani. Mun riƙe shugabancin ƙaramar hukuma wanda mun yi kantoma sau uku.
Kowa ya gaskiya ne, mun gani shaida.
Ni shugaban ƙaramar hukuma sau uku. Lokacin da aka rushe gaska, an haɗa ta da Funtua, an ƙara zaɓe. Kuma cikin ikon Allah an zaɓe ni ɗan majalisar tarayya sau uku.
Gaskiya ne. Garanti. Shaida ne.
Kamar yadda na saba, ina roƙon Allah.
Gaskiya shi ke samun nasara.
Mara iyakar rahama iko da mulki. Wannan takara da suke yi, kowa ya sani ina farawa da foundation da mutunci, domin ban san abin da Allah zai kaddara ba. Idan na yi to za in zalunci talaka, Allah ya kada ni. Domin idan ka zalunci kanka, ka zalunci talaka. Idan kuma ka ci amana, idan kuma ka ɓoye wani abu a zuciyarka, to shi Allah ya san.
Honorable Muntari Ɗandutse ya ƙara da cewa ya fito wannan takara ta neman sanatan shiyyar Funtua ne domin ya faɗaɗa ci gaba da kawo ayyukan raya ƙasa daga ƙananan hukumomi guda biyu zuwa ƙananan hukumomi guda 10 da ke shiyyar Funtua. Shi ma a nashi jawabin, jami'in hulɗa da jama'a na jam'iyyar APC ta jihar Katsina, Alhaji Shamsu Sule Funtua Dukaji, ya bayyana Honorable Muntari Ɗandutse a matsayin mutum jajirtacce kuma mai gaskiya da riƙon amana, kuma ba za a yi da na sanin zaɓar shi sanatan shiyyar Funtua ba.
Yau mun ɗauko sabuwar talla, mun ɗauko sabon aiki, mun ɗauko abin da zai amfani mutane duniya da lahira. Ba mu ɗauko abin da zai ma mutane amfani ba duniya da lahira ba.
Godiya muke.
Abin da zai ma mutane amfani duniya da lahira a wannan shiya shine Honorable Muntari.
Tun da farko da yake gabatar da jawabin maraba, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Funtua ya yaba tare da gode ma Honorable Muntari Ɗandutse akan ayyukan raya ƙasa da ya shimfiɗa ma al'ummar Funtua da Ɗandume. Daga ƙarshe, mataimakin shugaban jam'iyyar APC mai kula da shiyyar Funtua, Alhaji Ibrahim Ɗanjuma Malumfashi, ya ƙaddamar da Honorable Muntari Ɗandutse a matsayin ɗan takarar sanatan shiyyar Funtua, zai fafata da sanata mai ci a zaɓen fidda gwani da ke tafe. Daga ƙarshe ya yi mashi fatan alheri. Taron ƙaddamar da takarar da aka gudanar a makarantar firamare da ke cikin garin Funtua ya samu halartar manyan 'yan siyasa, shugabannin jam'iyyar APC na shiyyar Funtua da dai sauransu. Dubban jama'a ne suka tarbi ɗan takarar a iyakar yankin Funtua da yankin Daura ta Karaduwa da ke cikin ƙaramar hukumar Matazu, bayan ya sauka a filin jirgin sama na Malam Umaru Musa Yar'adua da ke cikin Katsina daga birnin tarayya Abuja. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.